Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Baƙin Daji kashi na biyu. Fatima ta ce, "Ni matsalata da ke kenan Fa'iza, kin cika mugun gani, kawai ki sa mu tsorata kawai?" Ba za ku gane ba ne, amma ni mutum na gani ya juya baya da baƙaƙen kaya. Kasaƙe suka yi kowace da abin da take saƙawa cikin zuciyarta. Ƙofar ɗakinsu aka buga, wanda ya sa dukkan su razana, kowace ta kasa motsi. Ci gaba da buga ƙofar aka yi, ana kiran sunayensu. Jin sun gane muryar ya sa Aisha zuwa ta buɗe. Raliya ta gani tsaye. "Ina kuka shiga ne? Ana buga ƙofa duk babu wanda zai iya zuwa ya buɗe?" "Muna ciki ba mu ji ba ne," cewar Aisha. "Dama na zo ne in ga ko Fatima ta gane me ke cikin littafin nan. Ba ta buɗe ba ma tun da muka shigo ɗakin. To bari na yi komawa ta," cewar Raliya. Rufe ƙofar Aisha ta yi ta dawo ta zauna bakin gado tana kallon su Fatima da kowace kamar a ce ke su gudu, don duk a tsorace suke. Kamar daga sama suka ga wasu yara guda biyu kowace da kai a hannu, gangar na tafiya, sun yi wajensu da wata irin tafiya kamar dabbobi. Da sauri Fatima da Fa'iza suka riƙe sunan su, Aisha kuma ta laƙe ƙarshen gado. Dukkansu addu'a suke son yi amma bakin ya yi nauyi, ko motsa shi sun kasa yi. Yaran kuma sai matso kusa da su suke yi. Wayar Aisha ce ta yi ƙara alamun kira, wanda ta saita da addu'a, nan take yaran suka ɓace. Ganin hakan ya sa Fa'iza sakin Fatima ta je da sauri ta ɗauki wayar. Tana kai hannu da niyyar ɗauka kawai wayar ta faɗo ƙasa kamar an jefo. Da sauri ta duka ta ɗauki wayar ta koma inda take, amma wani abun takaici fuskar wayar ta yi dameji sosai. Kallon Aisha ta yi wacce ta haɗiye wani irin yawu na wahala. Alamu ta yi mata da ido akan su gudu su bar ɗakin. Da sauri ta ja hannun Fatima da take tsaye kamar gawa ita ma. Aisha ta sauko daga saman gadon kamar an turo ta ƙasa, har tana shirin faɗuwa. Suka yi hanyar fita, amma me, kafin su kai sai ga yaran nan sun bayyana ta gefen ƙofar. Wani tsalle su ukun suka yi suka doki ƙofar sai ko ta buɗe, da gudu suka fita sai ɗakin su Raliya. Inda Allah ya taimake su ƙofar buɗe take, ba su tsaya wata wata ba suka faɗa tare da rufe ƙofar. Raliya, Sadiya da Zainab na zaune suna cin abinci, sai ganin su suka yi sun faɗo ciki. Ita Fa'iza ma ta kan plate ɗin da suke cin abincin ta bi ta wuce ko sani ba ta yi ba, gashi da zafi. Ganin haka yasa su Raliya mara musu baya tare da duƙunƙunewa saman gado ɗaya, kowace sai ɓari take yi. "Wai menene naga kun shigo kamar an koro?" Ba ta ƙarasa maganar ba, sakamakon ganin tagar ɗakin su ta buɗe da ƙarfi, wani ƙaton abu ya shigo kamar jemage. Yana shigowa kuma tagogin ɗakin suka dinga buɗewa suna kullewa. Ihu suka dinga yi kamar ransu zai fito, suna kiran sunan duk wanda ya zo bakinsu amma shiru. Suna cikin hakan sai ga kuma wata mata ta ɓullo daga ƙasan gadon da suke sama, jikinta duk jini, ga wasu abubuwa kamar hanji riƙe a hannunta. Wata ƙara suka yi lokaci guda, sannan cikin ikon Allah kalmar a'uzu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq ta fito daga bakin Raliya. Nan take abubuwan duk suka ɓace kamar ƙyaftawar ido. Wani irin numfashi suka sauke lokaci guda tare da ƙara riƙe juna. Sun yi kusan minti 10 kafin suka sauka daga gadon, amma Fa'iza na manne kamar wacce aka dasa wurin ko motsi ba ta yi. Taɓo ta Aisha ta yi, sai gashi ta saki ihu, ashe kusan sandarewa ta yi saboda tsoro. Su Fatima sun ƙi fita ɗakin, wai duk tare za su kwana su shida cikin ɗakin su Raliya. Su Jabir ne suka fito daga ɗakunansu zuwa ɗakin da ke cikin asibitin, wanda babu katangar da ta raba su. Daga dajin zaka shiga asibitin ba tare da ka wuce wata katanga ba. Sun yi tafiya mai nisa don har sun daina hango ginin asibitin. Yusuf ne ce shi fa ya gaji su koma kawai. "Kai fa matsalata da kai kenan, ba ka son motsa jiki ko kaɗan," cewar Kabir. Ya ci gaba da tafiya, sauran duk suka wuce aka bar Yusuf zaune saman wata bishiya da ta faɗo wajen. Ƙafar shi ya ji an riƙe da ƙarfi kamar za a karya masa ƙashi. Duba ya kai wajen ƙafar don ganin abin da ya riƙe masa ƙafa. Hannu ne ya gani riƙe da ƙafar, ga hannu kana gani kuma hannun na cikin ƙasa. Wata ƙara ya saki nan take ya sume wajen. Su Jabir ne suka dawo da baya don ganin me yake ma ihu. Kafin su kai wajen iska ya taso, wanda ya hana su yin tafiya. Sai ma ji da suka yi kamar ana maida su baya. A hakan Jabir ya dinga addu'a cikin zuciya. Allah ya taimake shi ya kai inda Yusuf ke kwance sume. Ganin hakan Mustapha wanda duk tare suke ya ruɗe. Don ya rasa addu'ar da zai yi, kawai ya fara karanta Yasin.
Nan take dajin ya fara girgiza kamar zai kife da su, amma bai daina ba. Kabir da sauran suna jin haka su ma suka fara karanta Yasin. Tsit wajen yayi kamar wani abu bai faru ba. Da sauri suka ƙarasa inda Jabir ke riƙe da Yusuf, suka ɗauke shi suka bar wurin. A tsiyace da kuma tsoro suka faɗa ɗaki ɗaya daga cikin nasu. Kwantar da Yusuf suka yi saman gado, sannan Kabir ya samo ruwa aka yayyafa mishi. Ya kai kusan minti 2 kafin ya dawo hayyacinsa, wanda ya farka da ihu duk ya ruɗe, sai kiran sunayen mutane yake. Da ƙyar suka samu ya nutsu, amma sai ajiyar zuciya yake kamar wanda ya yi tseren gudu. Bayan sun nutsu, Jabir ya ce ya kamata mu je wajen 'yan matan can, mu faɗa musu kada su shiga dajin can ko da wasa. Haka ne kam gaskiya, tunda ko mu da mun san bala'i ne ciki da ba za mu je wajen ba, bare su da suke mata. Cewar Mustapha tare da tashi inda yake zaune ya je bakin ƙofa. Yusuf na ganin sauran sun tashi da niyyar fita, shi ma ya miƙe ya musu wani kallon lallai ma. Wai da me kuke nufi, bari na cikin ɗakin za ku yi ku fita? To ba zan yarda ba, duk inda kuka je sai na je, wato ku mugaye ku bar ni nan a zo a ƙarasa ni, ai ba tafiya ne ba na iyawa ba, da ƙafata. Dariya sauran suka kwashe ganin yadda yake magana yana ciccika kamar zai dake su. Fita suka yi suna tsokanar Yusuf har suka kai bakin ƙofar inda matan suke. Buga ƙofar suka yi amma shiru. Su Fatima na zaune duk sun riƙe juna suka ji ana buga ƙofa. Wata wuntsila da Fa'iza ta yi kaɗan ya rage ta buge wa Sadiya kai, ita da ke kusa da ita. Karkarwa suka dinga yi kamar masu jin sanyi. Ci gaba da buga ƙofar aka yi, nan take Fatima ta saki fitsari a kan gadon saboda tsoro. Sadiya ta ji danshi-danshi, taɓawa ta yi don jin menene, amma ta kasa ganewa saboda ita ma a tsorace take. Can waje su Jabir da suka ji shiru sai ba su koma ɗakinsu ba, suka zauna bakin ƙofar wai ko wata cikinsu za ta leƙo. Sun kusa kwashe minti 10 wajen amma babu wacce ta fito, kuma sun kira wayoyinsu babu wacce ta ɗauka cikinsu. Sun yi mamakin hakan, da suka gaji da zama tashi suka yi tare da yin cikin asibitin inda marasa lafiya suke. Sun shiga wani ɗaki inda bakin ƙofar aka rubuta Ward A, inda nan masu fama da farfaɗiya da sauran ciwukan da suka shafi ƙwaƙwalwa ke ciki. Bin gadaje suka yi suna musu sannu, wasu su amsa, wasu kuma sai dai su bi su da ido, alamun ba su san abin da suke faɗa ba. Sun je gado na ƙarshe, inda wata mata ce ke tsaye riƙe da wani ɗan icce, sai zane take yi ga bango, kuma shekarunta ba za su wuce 30 ba. Wajenta suka tsaya suna mata kallon tausayi. Juyowa ta yi ta kalle su, da sauri suka ja baya, ganin fuskarta kamar ba ta mutum ba, idanunta sun yi ja kamar jini, gashi duk ya bazo ga fuskarta kuma a yamutse alamar babu gyara. Dariya ta yi sannan ta sunkuyar da kai ƙasa, ta fara magana. Ku gudu kafin abin da ya faru da ni kuma ya same ku, don na san yanzu kun fara ganin abubuwa, amma kuma ba lallai duk wanda kuka faɗa wa ba ya yarda da abin da za ku ce. Ni ma daga haka aka maida ni mahaukaciyar ƙarfi da yaji. Da malamar asibitin nan ce ni, amma daga baya komai ya canja. Gashi an kawo ni cikin marasa lafiya an aje, sai ɗura mani magani ake yi bacin lafiya ta lau. Shawara ta gare ku shine ku bar asibitin nan kafin matsala ta faru. Tana gama faɗar haka ta haye gado ta kwanta. Tsoro, firgici shine ya ziyarci kowanne daga cikinsu. Yusuf ma da yake duk ya fi su tsoro har ɓari yake kamar mai jin sanyi, idanu kuma duk sun cika da hawaye. Da sauri suka bar ɗakin ba tare da wani ya sake magana ba, amma kuma kowa da abin da yake saƙawa cikin zuciyarsa. Bakin ƙofar su Fatima suka koma, amma har lokacin babu wanda ya buɗe ƙofar, don su ma firgicin ne ya hana su motsin kirki. Dabara ta faɗo ma Kabir, da sauri ya zagaya bayan ɗakunansu akwai taga ta wajen, bugawa ya fara yi. Ihu suka yi baki ɗayansu tare da sake maƙale juna. Jin hakan ya tabbatar ma Kabir su ma ba lafiya ba, don haka kawai ya fara kiran sunansu, wanda sai da ƙyar suka gane muryar. Dukkansu suka tashi daga gadon riƙe da hannun juna, suka buɗe ƙofar tare da fita da gudu kamar an koro su. Ba su tsaya ba sai da suka ga sun fita bakin ƙofa. Su Jabir na ganin su suka bushe da dariya, ganin yadda duk suka fice hayyacinsu. Kuka su Fatima suka fashe da shi dukkansu, ganin hakan ya sa jikinsu duk ya yi sanyi, kuma suka ga rashin dacewar dariyar da suka yi musu. Ganin yadda suka fito a rikice, Yusuf ne shi ma ya fashe da kukan tare da kallonsu.
Wallahi ni dai wannan bala'in ya yi yawa, me muka yi musu suke son maida mu mahaukata? Daga zuwanmu ga wuri sai tsorata mu ake?
Bai ƙarashe maganar ba, sakamakon malamansu da kuma direbobi da suka zo wajen da mugun gudu. To jama'a masu sauraron mu ta Jalingo, Gashi nan mun tsaya a nan yau, amma fa labarin bai ƙare ba. Ku tabbatar kun danna subscribe, ku yi like, ku kuma yi share domin mu ci gaba tare. Ku bar ra'ayinku a comments domin mu ji abin da kuke tsammani zai faru a gaba. Ku huta lafiya. Naku ne har abada, Mutajalingo.